Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ana bikin duniya akan yi na ƙiyama. Yayin da ake ta murnar cin zaɓe har ake jiran rantsuwa, wanda makonni ne kawai ya rage a wannan rantsuwar. Kwatsam sai ga rasuwa ta ɗaya daga cikin zaɓaɓɓun 'yan majalisun tarayya na faɗin Najeriya nan, wanda matashi ne wanda matasa suke yin sa, ɗaya ne kuma daga cikin tsagin jam'iyyar adawa. Sai gashi Allah ya mai rasuwa a wannan makonnin yayin da ake gab da jiran rantsuwa. To, mai sauraro zai so ya ji wannan wani ɗan majalisar tarayya ne Allah ya masa rasuwa yayin da ake ta murnar cin zaɓe ake jiran rantsuwa. To, kafin bayyana maka wannan cikakken rahoton da muke ɗauke da shi, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ga rahoton dalla-dalla. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya ji kan al'ummar musulmi. Allah Ubangiji ya datar da mu, ya sa mu ma in tamu ta zo mu cika da imani, ya karɓi kuma aikinmu na gari, ya yafe mana kurakuranmu. Zaɓaɓɓen ɗan majalisar wakilai Najeriya daga jihar Taraba ya rasu, yayin da wani sabon ɗan majalisar wakilan Najeriya da aka zaɓa daga jihar Taraba ya rasu ranar Juma'a 21 ga watan Afrilu, makonni ƙalilan kafin a rantsar da su. Ismaila Mai Hanci, wanda aka zaɓa don wakiltar mazaɓar Jalingo da Yorro da Zing a majalisar wakilai, ya rasu ne bayan wata gajeriyar jinya a faɗin Najeriya a Abuja. Wani makusancin zaɓaɓɓen ɗan majalisar ne ya tabbatarwa da jaridar BBC bayanin rasuwar, inda ya ce mutuwar ta ɗimauta iyalansa da kuma makusantansa. Ya ƙara da cewa wannan babban rashi ne ga al'ummar jihar Taraba gaba ɗaya. Ba don rasuwar tasa ba, zai kasance karon farko kenan da Ismaila Mai Hanci, ɗan jam'iyyar PDP, zai je majalisar tarayya bayan ya kayar da mutumin da ke kan kujerar, Kasimu Bello Mai Gari na jam'iyyar APC, wanda shine aka kayar. Ismaila, wanda ya samu nasara a zaɓen da aka gudanar cikin watan Fabrairu, ya kasance ɗaya daga cikin fitattun matasan 'yan siyasa a jihar Taraba. An haifi marigayi Ismaila Mai Hanci ne a cikin watan Oktoba 1986, kuma ya rasu ranar Juma'a 22 ga watan Afrilu yana da shekaru 37 kacal. Marigayin ya yi fice na kasancewarsa ɗan kasuwa kuma matashin ɗan siyasa a faɗin jihar. An tsara za a yi jana'izar Honorable Ismail Mai Hanci ne a fadar Sarkin Muri, Mai Martaba Alhaji Abbas Jidda Tafida. A cewar wani abokin marigayin kuma mai magana da yawun kwamitin yaƙin neman zaɓensa, Kwamar Sani Bamalo, za a ɗauki gawar marigayin daga Abuja zuwa jihar Yola a ranar Asabar. Daga Yola kuma ambulan zai ɗauko shi zuwa Jalingo. Sai dai rashin kyawun hanya, in ji Kwamar Bamalo, ya sa jana'izar ba za ta yiwu ba a ranar, don haka sai aka bari kawai sai washegarin ranar, wato washegarin ranar yau Lahadi kenan. Ya ce sun yi rububin yaƙin neman zaɓe na ɗan majalisar wakilai har ya ci zaɓen lafiya. Mutuwar tasa ta zo da mamaki kamar yadda cin zaɓensa ya zo da abin mamaki. A lokacin zaɓen gwamnan da 'yan majalisun dokoki na jihohi, cewar Kwamar Bamalo, Ismaila ya fara jinyar da ake tunanin ita ce ta zama ajalinsa har ranar Sallah. A cewar sa, marigayin bai jima yana jinya ba, lafiyarsa ƙalau, muka yi gaishe-gaishe bayan ya ci zaɓe. Da aka fara ba da shaidar cin zaɓe, ya je Yola, ya hau jirgi har zuwa Abuja, inda ya karɓi takardarsa sakamakon shaidar cin zaɓensa kenan. Ya ce Honorable Ismaila Mai Hanci ya lashe zaɓe ne bayan kada ƙuri'ar ranar 25 ga watan Fabrairu. Sani Bamalo ya ce a tarihi marigayi ne ɗan siyasa na farko da ya ci zaɓe a jam'iyya mai mulki a cikin garin Jalingo, wanda babbar tungar 'yan adawa ce. An yi al'ajabi a zaɓensa.
Haka kuma mutuwarsa ma ya zama mana abin al'ajabi. Ya ƙara da cewa Honorable Ismaila Mai Hanci ya taɓa riƙe muƙamin sakataren jam'iyyar PDP a mazaɓar Sintali da ke cikin garin Jalingo, in ji Sani Bamalon, kuma ya kasance mai ba da shawara na musamman ga gwamnan Taraba har karo biyu kafin ya ci zaɓen fidda gwani. Mai magana da yawun kwamitin yaƙin neman zaɓen marigayin ya ce Mai Hanci ya rasu ya bar matar aure guda ɗaya da kuma ɗansa guda ɗaya. To mai sauraro, wannan shine cikakken rahoto da muke ɗauke da shi a halin yanzu. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ji kansa ya gafarta masa. Sai dai kuma abin lura a cikin wannan al'amarin shine, mai sauraro, da ni da kai da kowa da kowa, sai mu dinga rayuwa muna tunanin mutuwa a yau ko gobe za ta iya zuwa. Mu dai kawai namu mu aikata abin da ya dace na alkhairi a duk inda muka tsinci kanmu. Domin dai ɗan ƙaramin misali, an yi gwagwarmayar cin zaɓe tare da shi, yaƙin neman zaɓe, har aka zo aka yi gwagwarmayar cin zaɓen, sai gashi kuma ya ci zaɓen, makonni ne kawai suka rage domin a yi rantsuwa, amma sai gashi Allah ya ɗauke abinsa. To muna roƙon Allah Ubangiji ya ji kansa ya gafarta masa. Wannan kuma izina ce da kuma hannunka mai sanda zuwa ga gaba ɗaya ilahirin waɗanda aka zaɓa a faɗin jihar Najeriya da su tsaya ta tsuru, su tsaya tuƙuru wajen ganin sun yi abin da ya dace, domin ita mutuwan nan ba ta alert kuma ba ta message, sai dai kawai ka ji ta kwatsam. To Allah ya ji kanmu ya gafarta mana ba don mun mutu ba. Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya da ɗauki a faɗin Najeriya baki ɗaya. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan sahihiyar tasha tamu mai albarka. Da mu so mu je comment ɗinka ko kuma ra'ayinka dangane da wannan rahoto da muka kawo maka. Bisalam, a huta.